Fa da alama dai ƙasar Faransa na fuskantar barazanar, ma'ana fito na fito tsakaninta da ƙasashen Afirka. In dai kuka lura da cewa za a iya cewa tun daga shekarar 2020 ya zuwa yanzu 2023, shekara 3 kacal, an samu juyin mulki a ƙasashen Afirka, wato ƙasa takwas. Kuma wannan ƙasashen guda takwas gaba ɗaya ƙasashen da ke ƙarƙashin wato Faransa, ko kuma a ce ƙasashen da Faransa ke yi wa mulkin mallaka. Hakan da yana nuni da cewa ƙasashen na Afirka, musamman ma wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar nan wato ta ECOWAS da kuma wanda ke ƙarƙashin mulkin wato ƙasar Faransa, da alama dai sun fara gajiya, kuma wato sun fara gane kuwa cutar su ƙasar Faransa ke yi. Wannan ke nuni da cewa yanzu haka dai fito na fito ne za a fara yi tsakanin waɗannan ƙasashe. In dai ba ku manta ba, tun bayan ɓallewar ƙasar Nijar, wacce dama ta daɗe a ƙarƙashin wannan mulki na Faransa kuma bata taɓa bijire ma wato Faransa ba. Sai dai a wannan karin da sojoji suka 'yanto ƙasar, wato inda suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum, za a iya cewa daga nan suka sake buɗe ma wasu sojojin ma ƙofa. Daga nan kuma aka samu a cikin wannan sati sojojin ƙasar Gabon su ma suka kifar da gwamnatin wato Ali Bongo, wanda yanzu haka kuma bayan kifar da gwamnatin tasu suka kama wasu ministocinsa da kuma wato ɗansa wanda yake yanzu haka a hannunsu. Wannan dai na nuni da cewa lalle ƙasar Faransa ya kamata ta canza salon mulkinta, kamar yadda ma shugaban nata Emmanuel Macron ya tabbatar da cewa dole za su canza salon mulkin su a yankuna da kuma ƙasashen Afirka, sakamakon samun turjiya da suka fara yi daga wato sojojin da ke jagorantar waɗannan ƙasashe. Wannan dai na nuni da cewa irin abin nan ne da ake ƙura mutum a kai shi bango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan bidiyo namu a kuma wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma wasu manyan labarai da abubuwa da suka faru a wannan safiya, da kuma yadda za a iya cewa a juyin mulki ke ci gaba da ɗaukar hankulan mutane, musamman ma ƙasashen Afirka. Wannan ƙasashe da ake ganin cewa suna da matuƙar haƙuri da yadda Turawa ke juya su. Sai dai musamman idan aka ɗauki ƙasar Faransa, za a iya cewa ita ce ƙasa wato ta farko wacce take juya ƙasashen da ta mallaka ko kuma take musu mulkin mallaka. In aka ɗauki misalin Ingila da dai sauran ƙasashen da wato Ingila ta rena, kamar aka ɗauki su Najeriya da Indiya. In kuka duba, Indiya da Najeriya duka ƙasar wato Ingila ce ta rene su, kuma a yanzu haka duka suna da 'yancin kansu, suna buga kuɗaɗen kansu, kuma suna gudanar da abubuwan da ya shafi wato ƙasar su cikin lamana. Babu kuma sojojin waɗancan ƙasashe a ƙasar su a matsayin wato cewa ko za su riƙa tallafa musu ko kuma za a dinga fidda wani percentage kamar yadda Faransa take wa dukkan ƙasashen da take mallaka. Faransa dai ta kasance duk ƙasar da take mulka wato tana yi mata irin wannan mulki ne na cewa za mu taimaka muku, kuma za mu dinga ba ku bashi. A ƙarshe dai za ku ga cewa tana ƙoƙarin kwashe wato arzikin irin waɗannan ƙasashe. Idan aka ɗauki ƙasashen Mali, Burkina Faso, Togo, Ghana da dai sauransu, har yanzu su ne ƙasashen da wato suke ciki bayan da wato bijirewar Burkina Faso, Mali da kuma Gini, wanda yanzu haka dai shugaban ƙasar Burkina Faso ma ya fara cire yaren Faransa daga cikin wato yaren da za a dinga amfani da shi a hukumance a ƙasar tasa. Wannan da yake nuni da cewa wato an fara zanga-zangar ƙin jinin ƙasar Faransa a irin wannan ƙasashe na Afirka. In ba ku manta ba ma, a Nijar ɗin yanzu halin da ake ciki shine batun korar wato a ofishin jakadancin wato ita ƙasar ta Faransa, ma'ana a jakadan Faransa a ƙasar Nijar, wanda yanzu haka a kansa ake ta takaddama, wanda Faransa ta ƙi amincewa wancan jakada nata ya fita, domin tana ganin da zarar an kori wancan fa jakadan nata ba ta da wani abin da ya rage mata a ƙasar Nijar, kuma Nijar ɗin ta samu 'yancin kanta kenan. Wannan shine babban dalilin da yasa Emmanuel Macron ɗin ya fito kai tsaye ya ce babu wanda ya isa wato ya kori jakadan su daga ƙasar ta Nijar. A jiya dai shugaban sojojin ya tabbatar da cewa ya ba wa 'yan sanda umarnin cewa su ta sakeyar wato jakadan Faransa da ke Nijar domin fitar da shi daga ƙasar ta Nijar da ƙarfin tsiya. Sai dai har yanzu maganar da ake ciki babu tabbacin jakadan na Faransa ya fita daga ƙasar ta Nijar. Wannan dai abu ke ƙara nuni da cewa shin in ba rami me ya kawo rami, tunda an ce ba a so, idan har abin na gaskiya ne ya kamata a ce ita Faransa da kanta ma ba sai an kai ga wannan mataki ba ta janye wato a jakadanta daga ƙasar ta Nijar, tunda dai ba ƙasar ta bace kuma ba a wakilci dole. Wannan dai su ne abubuwan da suka faru da kuma muke ganin akwai lauje cikin naɗi. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da irin waɗannan abubuwa da Faransa ke ƙaƙaba ma ƙasashen Afirka.